Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kamar yadda kuka sani, akwai waɗanda suke son Sepolia da kuɗi, suna so za su saye shi amma ba su san yadda za su yi ba. Akwai yanda za ku yi ku samu ku sayi Sepolia a sauƙaƙe. Kamar misalin claiming faucet. Yawanci faucet in ka je ka yi claiming, dole sai kana da 0.001 na Ethereum mainnet akan wallet ɗinka, balance ɗin kenan. Sai kana da balance ɗin 0.001 akan wallet ɗinka ta Ethereum ERC20, ma'ana Ethereum mainnet, kafin ka iya requesting faucet. Sannan kuma in ka je ka yi requesting faucet ɗin ma sai kasance, in ka je ka yi requesting faucet ɗin ma sai kasance ai ba za ka iya, abin da za su baka bai wuce 0.01, ai bai, sorry, bai wuce 0.5, maximum na one Ethereum ne za su baka. Kun gane? Maximum shine one Ethereum, ma'ana mafi ƙololuwan abin da za su iya baka. So amma akwai hanyar da za ka iya, ko kuma wasu kaga sun baka 0.5, wasu baka 0.05, kaza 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 kaza. So irin waɗannan abubuwan suna da ban takaici, musamman ma in task ɗin, ko kuma misali, musamman ace project ɗin yana da cin gas fee na Ethereum, ma'ana na testnet token. Yanzu kamar misalin, so yanzu misali kun ga kaman ina yake wannan project ɗin, kun gan shi Linea, wannan Linea ɗin. So kun ga wannan guy ɗin, abin da yake cewa shine "You just realize that you started Linea testnet exactly 2 years ago, but you are still waiting for the checker. Meanwhile, 50 plus layer 1 da layer 2 and dApps have already launched their token." Ma'ana shekarar mu biyu muka yi muna farming ɗin Linea tun suna testnet aka zo mainnet. To a testnet ɗinsu ma ina ga ba zan manta ba. A testnet ɗinsu abin da muka kashe, ina ga mun kashe ya fi Ethereum guda 100 ko 200 ma. So duk kuma na testnet ne. Sannan mainnet ya zo. Mainnet kuma ina ga mafi ƙaranci $500 ne wanda muka kashe na kuɗi, zunzurutun kuɗi na gaske. Banda kuma wanda muka je muka yi testing. So akwai hanyoyin da za ku zo ku saya duk a wajen website ɗin. Akwai website ɗin da muke zuwa mu je mu sayi Sepolia Ethereum. Kun gane? So ga waɗanda ba su da kuɗi, to za ku bi wannan step one ɗin ne duka sai ku je ku saya. Wanda yake da kuɗi kuma sai ya shiga wannan step two ɗin, a nan zai je ya saya. An gane? So na ba ku misali ne na yanayin yanda gas fee yake da mahimmanci. Yanzu kamar Monad ɗin nan, wasu ai 0.1 suke ba da Monad. Ka ga ai ba zai ishe ka ba. Kuma kana da dApps kamar guda 60 ko 70 ma wanda har yanzu ba su gama ƙarewa ba, wanda za ka interacting da su. So yanda za ka yi shine in kana da balance kamar misalin Alchemy da kuma wannan MetaMask link ɗin, dole sai kana da 0.001 na Ethereum mainnet kafin ka iya requesting. Kuma abin da za su baka mafi ƙololuwa shine 0.5. Shi kuma wannan mining ne za ka na zuwa, shi ake cewa proof of work. Yanzu misali in ka zo ka danna shi haka, ka danna link ɗin ya kai ka can ya buɗe maka haka. Kun gani? Kun gani, wannan shine wannan POW ɗin, ana nufin proof of work. Za ka zo ka, a da ba su saka doka ba amma a yanzu dole sun saka doka. Kun ga sun ce wanda zai mining ɗin wani abun sai yana da at least two Gitcoin Passport score. To kawai in ka zo ka, yanda za ka yi mining ɗinsa ake yi. Kawai za ka zo ka yi pasting address ɗinka ne a nan, sai ka danna wannan captcha ɗin, ka ticking box ɗin nan, sai ka danna start mining. Shi kenan, sai ka minimizing. Zai ta tara maka, zai ta tara maka, zai ta tara maka. Za ka iya samun Ethereum biyu a rana. Sepolia kai biyu. To amma kafin ka yi dole sai kana da wannan score guda biyu. So yanda za ka yi ka nemo score ɗin, already na yi bayani a nan. Ga link ɗin na saka a ciki na group, sai ka taɓa shi. Kun ga gashi ya kawo ka cikin bayani cikin group ɗin yanda za ka yi. So yanzu in kana so a gurin yanda za ka yi shine step two ɗin nan ne. Ba wannan ba. Wannan shi ma wani bot ne. Shi ma kaɗan suke ba da wani lokacin 0.1. Duk wahala ce. An gane? So in ka tashi kawai za ka zo ka creating account ne. Dole za ka nemo abin da ake cewa LinkedIn. Kawai kai creating ɗin LinkedIn account, sannan sai ka je ka wannan website ɗin, sai ka yi connecting MetaMask ɗinka, ka yi connecting Gmail, ka yi connecting ɗin Discord. Kana yi shi kenan za ka samu minimum of two score ɗin nan. An gane ai.
Kun gani? Kana zuwa sai kuma ka tafi website ɗin, sai ka je ka yi pasting ɗin address ɗinka. Shi ba a connecting wallet, kawai sai ka danna start mining. An gane? Shikenan ka gama. Sai ka dawo. Na gaba kuma number two kenan wannan. Shi kuma dole sai kana za ka sayi, in kana so za ka saya da kuɗinka kenan. In kana so za ka sayi da kuɗinka, sai ka taɓa wannan website ɗin, sai ka je kai ka connecting MetaMask ɗinka. Kana connecting zai kawo ka nan. Ina website ɗin nasu? Gashi nan. Wannan shine website ɗin. So kamar yadda kuke gani, shi ma kala kala ne. A ciki akwai chain chain da yawa, akwai Optimism. Kun ga ka taɓa haka, kun gani? Akwai, in kun kula, kun gani? Wannan Ethereum mainnet ne, to amma ba da shi za mu yi amfani ba. Mu yi chain ɗin da ba su da abin nan, ba su da charges sosai. Nan wajen ga Optimism nan, ga Arbitrum, dukansu ba su da charges. Sai ka yi amfani da ɗaya daga ciki. So ni yanzu zan yi switching zuwa kan Arbitrum saboda ina da 0.03 akan wallet ɗina. So sai ka zo ka, in kana so ƙasa zai zama ƙasa Sepolia, Ethereum on Sepolia. Sannan kuma sama zai zama Arbitrum. To misali ina so zan sayi na 0.01 haka. Kun ga za a bani Sepolia guda 11. An gane? Kawai sai na zo na danna confirm a nan wajen. An gane? Kana dannawa shi kenan za ka sayi Sepolia. To bayan ka saya kuma sai ka tafi link na biyu, wannan website ɗin kenan, sai ka je ka yi bridging ɗin wannan Sepolia ɗin da ka siya. In kuma a nan ka nemo adadin abin da ka nemo, sai ka shigo wannan website ɗin na Orbiter Finance kenan. Sai ka taɓa shi. Kana taɓawa haka zai buɗe maka. Na faɗa muku duk lokacin da zan yi bidiyo nakan cewa in kun buɗe link kuna taɓa wannan wajen, sai kuna buɗewa a cikin Discord. Sai kuna buɗe, sorry, sai kuna buɗewa a cikin me? Sai kuna buɗewa open in browser, sai kuna buɗewa a cikin browser. Saboda in ba haka za ku yi ta connecting wallet ya ƙi, ku yi ta connecting wallet ya ƙi. So wannan is a lesson for you to learn. An gane? Bayan ya buɗe maka za ka yi connecting wallet ɗinka ta sama. Kun ga nan ya rubuta connect. Sama in kun kula ai mun siyo Sepolia ko? In kun kula mun siyo Sepolia. To nan gurin sai zama sama Sepolia, ƙasa kuma Monad. Musamman waɗanda suke son siyowa Monad. To ta wannan dabarar za ku iya yi na kowane irin chain, ku nemo Sepolia na kowane irin chain. Kamar irin su Arbitrum, su Sepolia Arbitrum, Sepolia Optimism, Sepolia waye, Sepolia waye. Kun gane ai na kan kowace chain chain haka. Yanzu kun ga ai na kan Monad ne ko? To misali in ba ma so mu yi da ba na Monad muke buƙata ba, sai mu danna haka. Shikenan sai mu nemo Linea Sepolia, X1 Sepolia, Scroll Sepolia, Zora Sepolia. Kun gane ai duka Sepolia wanda muke da shi za mu iya bridging ɗinsa mu komar da shi zuwa wata chain ɗin. An gane ko? Kun gane? So haka za a yi. To yanzu muna da na Monad, na Monad za mu yi amfani da shi ko? Tunda yanzu muna da ai testnet na Monad ake yi. So za mu yi amfani da shi. In kuma misali kai uzurinka ba wai na Monad ba ne, maybe kana neman Arbitrum Sepolia ne, shi ma sai ka bi, amma ƙasan nan kuma ka canja shi sai ya koma Arbitrum. In kuma na Optimism ne, sai shi ma ƙasan nan shi ma ka canja shi ya koma me? Optimism. To haka za ka yi ta yi. Wanda kake da shi sai ka yi swapping ɗinsa zuwa wanda baka da shi. An gane? So bayan wannan misali za mu saka one one. Kun ga za a ba mu one to one. Kun gani? Za a ba mu one to one. To yanzu za mu mai da shi kan me? Za mu mai da shi daga kan Ethereum Sepolia zuwa kan Monad Sepolia. So bayan mun samu wannan Monad Sepolia ɗin, za mu danna bridge sai mu bridging. An gane? Kun ga ina da Sepolia guda uku a cikin wallet ɗina. So bari na yi bridging haka. So kana bridging zai tambaye ka, zai ce ma kai confirming transaction ɗinka da MetaMask, shikenan sai kai confirming. Kamar yadda nake faɗa, yauwa sai kai shikenan zai ɗan ɗauki lokaci, yana kaiwa minti 3 zuwa 4 haka kafin ya isa. So bari ni ne minimizing na koma step na gaba. Step na gaba kuma shine ina yake? Bayan ka je ka siyo a nan, sai ka zo ka nan cikin, okay, kun ga ma suna ce min ya yiwu. Kaman bari in ga, bari mu koma mu gani. Ok, da saura ina ga ɗaya ne yayi. So bari mu koma. So bayan ka je ka yi wannan, ka siya a nan, ka zo ka yi bridging daga Sepolia zuwa Monad Ethereum, ai daga Sepolia Ethereum zuwa Monad Ethereum. Kun gane ai? Sai ka dawo nan kuma. Ai Monad, in kun kula, our target, main target shine mu samu Monad ko? So sai ka je ka wannan monad.ambient. Waye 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 ɗin. In ka shiga link ɗin, kai connecting ɗin wallet ɗinka ta MetaMask. Na gaya muku cewa shi Monad testnet, wasu suna yawan tambaya cewa wane wallet za a yi connecting. Na yi bayani a baya, nake cewa in ba a taɓa gaya maka ba, kawai an ce maka link gashi nan. Kun gane? Aka ce maka gashi nan ka je kai connecting. Kai kuma baka san wace wallet za ka connecting ba. Ka je ka taɓa wajen link ɗin. In ka taɓa link ɗin, in ka je connecting wallet, za ka ga variety, za ka ga wallet daban daban. To duk wallet ɗin da ga an nuna maka, to tana supporting ɗin wani abin, zaka ma'ana za ka iya amfani da ita. Ya danganta da kai wacce kake so. So yanzu misali, already ni na je website ɗin, ina yake? Gashi nan Ambient ko? So yanzu misali kun kula ga Ethereum ɗina. Kun ga ina da Monad guda tara. So Ethereum ɗin da nake da shi, misali mun yi transaction ya taho, to kawai sai mu zo nan sai mu danna one. In tun da ai one Ethereum muka yi ko? One Sepolia, me yake da suna? One Ethereum muka yi bridging zuwa one Monad ko Ethereum. So shi ma sai mu zo wannan swapper ɗin, sai mu swapping ɗin, tunda Monad muke so, sai mu je mu swapping ɗin Ethereum ɗinmu zuwa Monad. An gane? Muna danna swap. Kun ga nan saboda har yanzu bai iso bane ba, wanda na gaya muku zai iya kaiwa minti 3 zuwa 4. So in yana isowa, kana dannawa sai ka yi swapping ɗinka, shikenan ka samu Monad ɗinka. An gane? To wannan process ɗin za ka yi ta recycling, kana ta jujjuyawa, kana jujjuyawa. Kuma kar ku manta, ba wai sai a iya Monad ba. Kowace chain in ka zo ka ciki, abu biyu za ka riƙe. Website biyu za ka riƙe. Wannan website ɗin, wannan Layer Zero ne suka kawo wannan, thanks to Layer Zero, su suka kawo wannan idea, suka yi wannan bridge ɗin. So iya wannan da wannan link ɗin da wannan su ne za ka haddace su. Ma'ana za ka riƙe su kai saving ɗinsu, duk lokacin da kake son ka transaction kuma baka da Sepolia, sai ka je ka nan ka siyo, sai ka zo nan kai bridging zuwa chain ɗin da kake so. Shikenan a sauƙaƙe. An gane? So wannan shine yanda ake nemowa Sepolia. Kuma the same za ka iya yi ka bi ka nemo Sepolia, me yake? Sepolia Arbitrum, Sepolia Optimism, Sepolia Layer Zero, Sepolia Linea, haka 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 dai. Kun gane ai? So wannan shine dai.